Gawa kuma kike dukawa?
Ga mai girma Zulaiha, mace mai girma ta fadar Butifar.
Ko kuma dai ga macen da bata da sauran martaba kuma bata da kyau. Kominta duk ya gushe.
Haba, kada ki kasance mai tuhumar kanki. A gurinmu ke kullum mai girma Zulaiha za ki kasance. Kowace rana ƙara shiga ranmu kike yi.
Ina fatan za ki je, domin yau ita ce ranar jana'izar Imhotep.
Ai na sani, kawai ba na son zuwa ne. To me yasa zan wani damu a kan sai na je? Ni ba zan je ba.
Gaskiya ya kamata a ce ki je, saboda duka manya-manyan matan garin nan za su je.
Ni kullum a cikin makoki nake. Ba zan iya jurar shiga cikin 'yan makoki ba.
To amma shi kuma taron gobe fa. Shin za ki bikin naɗi na sabon sarkin ƙasar nan? Wo ho ho! Kai to ya na iya goben sai in je ai, amma san ba na jin in yi wani kwalliya da wani sanya kayan alfarma. Ba zan iya jurar tarayya da sauran manyan matan gari ba.
Ƙawata, wato daga yau Nefertiti ta zama uwar matan Misra.
Sosai, kuma gaskiya kyakkyawa ce, yanzu za ki ganta.
Kar dai waccan ita ce Zulaiha.
Ba ki ga duk yadda ta lallace ba?
Washin da gaske ne abin da nake ta ji cewa wai sabon sarki kwata-kwata bai yi imani da Amun ba?
To amma baka ganin idan haka ne ba zai taɓa yadda Anek Mahoy naɗa shi sarautar ba? Wannan kai ko ai al'ada ce. Ba yadda ya iya. Ai al'ada ce. Cewa shugaban malaman ƙasar Misira shi zai sanya hular sarauta akan sabon sarki.
Ina ganin cewa ƙasar Misira za ta sauya sosai a ƙarƙashin mulkin wannan sarkin.
Bai yi imani da Amun da sauran ababen bautar majami'a ba, kuma hakan zai haifar masa da matsala.
Ya ku ababen bauta na wannan ƙasa mai albarka. Ya ku ababen bauta masu ɓoyayyu da surrori da kuma al'ajuba na ƙasar Misra. Ya Amun,
Shugaban ababen bauta, lallai kai ne kake ba da sarauta ga sarakuna da sauran masu mukamai. Kai ne kake ba da tsarki da kuma alfanu ga kogin Nil, abin yabawa ga Misira. Kuma kai ne ƙarfi ga dalolin ƙasarmu, abin alfahari. Ka ba wa sarkinmu, matashin sarkinmu, ƙashin bayan sarakunan baya, ka ba shi alfanun da yake tare da kogin Nil, ka ba shi ɗaukakar da take tare da ƙasar Misira, da kuma ilahirin ƙarfi da ikon da yake tattare da dalolin ƙasar nan. Ka ba shi tasiri akan sauran ƙasashe da kuma iko. Sannan kuma Amun, ka sada shi da goyon baya na ilahirin sauran ababen bauta. Ka sanya su su ba shi yalwa da kwarjini, su kuma kare shi daga duk wani sharri da duk wani makirci na duk ilahirin maƙiyansa. Cikin ikonka na abin bautanmu, ka albarkace shi, ka ba shi nasara.
Da kyau. Ga dukkan alamu kai ƙwararre ne wurin gina gidaje. Ai da ni mai zanen gidaje ne. Na tsara manyan gidajen Misira da yawa. Duk mu ma kamar kai muke. Mu mun kasance masu gina duniya ce wacce daga baya dole za mu tafi mu bar ta. Ina da labari mai muhimmanci, Yuzarsif. Mafi muhimmancin labari ga duk wani ɗan adam shine na mutuwa. Haka ne? Haka ne.
Wato, Imhotep na uku ya mutu, yanzu kuma an naɗa na huɗu a matsayin shugaban Misira.
Ni kai na ɗazu na ji kamar sojoji suna cewa wai sarkin wannan ƙasa tamu ya mutu.
Kujerar sarauta ita kullum tana nan. Masu zama a kanta ne ake samun sauyinsu. Imhotep na farko, Imhotep na biyu, Imhotep na uku, yau kuma an waye gari ga ma'a na huɗu. Na taɓa ganinsa yana yaro, amma a ganina duk ya fi sauran na baya shirya. Shin ka ji ko? Imhotep na uku ya mutu ya bar babbar fadarsa.
Shin me ya kawo ku? Mai martaba ne ya aiko mu. Mun zo da saƙo ne. Saboda haka muna so mu ga Anek Maho. To ku jira, bari je yi muku magana da Fadiyamon.
Ina fatan dai lafiya. Me ke tafa da ku?
Sarkin ƙasar Misira shi ne mafarki. Saboda haka yana buƙatar Anek Maho da ya zo ya fassara masa mafarkinsa.
To za ku iya tafiya. Zan isarwa Anek Maho da saƙon mai martaba. Da gafarce ni, gaskiya ka koma. Zan iya sa Horin Hop ya ji a madadinka. Dan na ga gashi dukkan alamu baka jin daɗin jikinka, ko ba haka ba?
A'a, haba, a'a, a'a. Tunda Butifar yake a duniya, babu wani lokaci wanda a cikinsa ya taɓa saɓa wa umarnin sarkin Misira. Saboda haka rashin lafiya bai isa ya shiga tsakanina da cika aikina ba. Menene ya faru?
Ni ma ban sani ba. Horin Hop da ya ce abu ne mai muhimmanci.
Haka ake kawai sai ya matsa mana cikin tsakiyar dare kawai takura wa mutane? Akan me ba zai jira ba sai safiya ta yi kira mu yi mana bayanin mafarkinsa? Aikin banza kawai. Abin da nake so da kai, ka kira wasu daga cikin masu fassarar mafarki. Sai ku zo fadar. Maza ka je ka taho da su. Je ka, yi sauri.
An gama yin labai.
Yanzu haka Butifar tare da Anek Maho ga su sun hallara zuwa wannan fada.
Gaisuwar ban girma ga sarkin ƙasar Misira.
Na gaishe ku.
Mai martaba, mun shiga damuwa, me ya faru?
Muna fatan ba wani mummunan abu ne ya faru ba.
Wani irin mafarki na yi, zai iya kasancewa mummuna ko kuma kyakkyawa.
Kuma zai iya kasancewa ma baya da ma'ana ko kaɗan.
Wannan ba magana ba ce. Mafarkin mai martaba dole yana da ma'ana.
Nan ba da daɗewa ba masu fasara za su zo. Ana jira kaɗan.
Gaskiya mafarkin ya sa ni ruɗani.
Inarus, ma'anar mafarkinka ita ce nan da kwana 3 za ka koma aikinka da kake na da. Za ka ci gaba da kai wa Imhotep abin sha. Inarus!
Na'am, mai martaba.
Ba kai ne mai ban abin sha ba?
Yanzu za a kawo, mai martaba.
Amma kai kuma Apophis, nan da kwana 3 za a kashe ka, yayin da za a bar ka tsuntsaye su yi ta cin naman jikinka.
Yuzarsif, gashi na manta ban gaya wa mai martaba bayaninsa ba. Shekaru har 7 sun tafi. Girman kujeranki. Na san wata hanyar da za a bi a samu fassarar mafarkin mai martaba.
Amma sai da izininki.
Ga masu fassara sun zo. Ba ma buƙatar fassararka.
Gaisuwar ban girma ga sarkin ƙasar Misira, ya mai girma Imhotep.
Waɗannan su ne manyan masu fasarar mafarki na ƙasar Misira. Yanzu kawai abin da ya rage ka gaya musu yadda mafarkin naka ya kasance. Kuma na tabbatar ba da ɓata lokaci ba za ka shaida da irin al'ajabinsu.
A cikin mafarkina na ga shanu guda bakwai sun fito daga cikin kogi, suka fara cin ciyawa a bakin gaba. Kogin sai ya tsotse, sai kuma ramammun shanu guda bakwai suka fito daga ƙasa. Sai kuma su ramammun shanun suka haɗiye ƙosassun.
Wato da izinin mai martaba, masu fassara suna buƙatar a ba su dama wato da su gudanar da bincike irin nasu na ƙwararru.
Ba matsala, duk binciken da za su yi su yi.
Tabbas ba magana ta gaskiya wannan mafarki yana da ma'ana, amma a cikinku akwai wanda zai iya fasara shi? Gaskiya kam yana da ma'ana, amma gaskiya ko kaɗan ban san me zan ce a kai ba.
Me yasa za ku yi shiru?
Maganar gaskiya ita ce mun kasa sanin abin faɗa.
Kawai a gaya mishi cewa ɗirkaniya ne, kun gane?
Mai girma Sarki Imhotep, mafarkinka baya da ma'ana. Wannan shine abin da bincike ya gwada mana.
Kawai irin mafarkan nan ne waɗanda ba sa da kai.
Kuma hasali duk mafarkin da ya zo a haka san ba ma da fasara a kan shi.
Gwara ma ku faɗi gaskiyar cewar ba za ku iya fassara mafarkina ba kawai.
Duk wani mai sanin ya kamata dole ya san cewa wannan mafarki yana da ma'ana.
Ko shi abin bauta ya san cewa lallai waɗannan ƙwararru ne kuma gogaggu ne a fasarar mafarki. Nisan ba na yin tantama akan abin da za su iya yi.
Ba shakka da za su fasara wannan mafarki na mai martaba inda yana da ma'ana.
Ni fassarar mafarkina kawai nake buƙata, kuma a amsa mun a daidai.
Ka kwantar da hankalinka, ka san baka da lafiya, kada jikinka ya tashi. Ni ina roƙo ga mai martaba akan ya ƙara muku lokaci.
Ni na san mafarkina yana da fasara, su kuma gashi a fili sun kasa bani fasarar mafarkina. Tun da mama ta yi magana, zan ba ku lokaci. Amma ku tabbatar kun gano fasarar mafarkina akan kari.
Shin ya kamata in gaya masa cewa Yuzarsif ya iya fassarar mafarki? A'a fa, domin ba wanda ke da wata alaƙa da Yuzarsif. Mai girma Nefertiti ce ta hana ni, da ta bar ni na faɗa ai.
Mai yiwuwa ta ɗauka kai karan kanka ne zaka fassara mafarkin, domin alamu sun gwada tana ganin baka iya ba ne. Amma me yasa baka gaya wa wasu ba kamar a
Wa kenan? Wa Butifar wanda shi ya kai Yuzarsif kurkuku? Ko kuma wa Anek Maho da yake neman ya kashe shi?
Ko ma dai meye, ya kamata ka sanar da mai martaba bayanin Yuzarsif akan lokaci.
Gaskiya hakan zan yi. Da na yi hakan shekaru 7 da suka wuce. Da na gaya wa sarki marigayi kamar yadda Yuzarsif ya nema. Har yau ina jin mamakin abin. Ni kaina na rasa yadda aka yi na manta. Shi ya gayyace ni zuwa bautar Allah ɗaya. Ya fassara min mafarki na daidai kuma a bisa gaskiya. Ya kyautata mun. Amma ni kuma na manta saƙonsa. To wai ma ta yaya za a yi a ce na manta saƙon annabi na da ya umarce ni akan na isar? Allah wadaina. Allah wadaina. Yanzu da wace fuskar zan kalle shi?
Gaskiya kan abin da ka yi baka kyauta ba ko kaɗan. To amma ta yaya ka manta saƙon Yuzarsif ga mai martaba?
Gaskiya babu shakka cewa Shaiɗan shi ne jefa min wannan mantuwa da na yi. Amma dole sai na yi wani abu a kai domin gyara kuskure na.
Na tabbatar da cewa akwai kamanni tsakanin mafarkin alkaman nan da na yi da kuma na shanun da na yi a baya. Ƙosassun shanun nan bakwai su ne korayen alkaman nan. Ramammun shanu kuma su ne busassun alkama. Na yi mafarki mai salo guda a cikin dare biyu a jere. Ba za ku rena mun hankali ba ta hanyar ce mun, wai wannan ma ɗirkaniyar mafarki ne. Fassara nake buƙata ba shirme ba. Idan ya fi ƙarfinku ne kawai ku faɗa mun sai na san yadda zan yi da ku. A yau idan ba ku fassara mun mafarkina ba, to dukanku kurkuku zan sa a kai ku.
Tabbas bana da tantama cewa mafarkinka yana da fasara. Amma ga a fili sun kasa.
Me ya kamata a yi?
Idan dai har suka gagara yi, ka tozarta su. Domin wannan ita ce kyakkyawar damar da ake da ita ta ruguza girman kan malaman fadar bauta da bokayensu. Lallai ka matsa musu akan sai sun fassara maka mafarkinka.
Ko kaɗan ma bana fatan su iya fassarawa.
Ranki shi daɗe, zan iya cewa wani abu?
Faɗi. Ka san hanyar da za a samu fassarar mafarkin mai martaba ne?
Eh, na sani ranki shi daɗe.
Inarus, kada ka yi katsalanda. Kada ka ɓata wa mai martaba rai.
To yaya?
Fassara wannan mafarki abu ne mai wuya.
Mun kasa fassara wannan mafarki. Abin gaba ɗaya ya gagara, ya ƙi yiwuwa.
Muna buƙatar ƙarin dare ɗaya.
Na rantse kuma ni da kaina zan kashe ku. Kun muzanta mana majami'a banzaye. Ranka shi daɗe. Domin martaba da girma na Amun suna neman kai musu wata babbar alfarma. Ta wato a ƙara musu dare ɗaya.
Ba za a yi alfarmar ba. Duk waɗannan tsawon shekaru amma na rana ɗaya ba za ku iya mana amfani ba. A cikin wannan dare za a fasara mun mafarki na.
Waɗannan mutanen ba. Duk faɗin wannan ƙasa ta mu ta Misira babu bokayen da suka kai su. Idan suka samu ƙarin lokaci tabbas za su fasara.
Rufe mun baki da maganar banza. Ni a gurina ba su wuce shashashu ba, masu raba mutane da dukiyoyinsu kuma marasa amfani a lokacin da ake da buƙatar su. Saboda haka a gurinka suke mutane, amma a gurina banzaye ne marasa amfani.
Bai kamata kake faɗa haka ba, ka san hakan matsala ce ga lafiyarka.
Ko a cikin wannan dare su bani gamsasshiyar fasara ga mafarki na? Ko kuma in sa a yi ta musu bulala har sai sun yi haushi don wuya. Ka bi a sannu fa Maho. A yau ba zan kasance mai tausasa muku ba. Kakkare su da kake ya isa haka.
Ya kamata ka kwantar da hankalinka mai martaba. In ba haka ba ciwonka zai ƙaru.
Duk a yawon gaba da su zuwa kurkuku. Ba zan sake su ba har sai na samu fassarar mafarkina.
Ranki shi daɗe, ina neman izinin magana.
Yanzu kuma, menene kake so?
Ina da maslaha ga wannan matsala, amma ganin yadda ran mai martaba ya ɓaci ban isa cewa komai ba.
Ka iya fassarar mafarki ne?
A'a, ni dai na san wani wanda ya ƙware a kai.
Inarus, wannan abu ne mai haɗari. Za ka iya rasa ranka idan ka faɗi shirme.
Ina da imani akan cewa lallai wannan mutumi zai iya fassara wannan mafarki. Ni dai abin da nake buƙata a bani izini na yi magana.
Ku tafi da su. Yanzu haka za a je a kulle mu.
Me haka kuma Imhotep? Waɗannan malaman fadar Amun ne fa. Mai martaba a ɗan dakata. Inarus yana da maganar da zai gabatar.
Kai ku dakata.
To Inarus, ina jin ka.
Ina da mafita ga wannan matsala da ake ciki. Ranka shi daɗe.
Kana so ka ce ka san hanyar da za a fassara mun mafarki na?
Haka ne ranka shi daɗe.
Wannan abun kunya ne.
Ku je ku faɗa kogin Nil kawai ku nutse. Gashi dai a fili da ku da Amun ɗin naku kun kasa yin komai, amma gashi na Inarus yana faɗa mana cewar lallai ya san yadda za a yi. Faɗi. Waye shi Inarus?
Shi mutumin bawan Ibrani ne da yake kurkuku.
Bawan Ibrani wanda yanzu haka yana kurkuku?
Ranka shi daɗe. A lokacin da ni da Apophis muke cikin kurkuku, dukanmu mun yi mafarki. Shi wannan mutumin na cikin kurkuku ya ce mun mafarki na yana nuni ne da za a sake ni. Na Apophis kuma yana nuna cewa za a zartar masa da hukuncin kisa. Bayan kwanaki 3 kuma duk abubuwan da ya faɗa sai suka kasance.
Inarus, ka san hukuncin wanda ya rena wa mai martaba hankali?
Da gaske nake, ranka shi daɗe. Da gaske nake.
A kan wa yake magana ne Butifar? Butifar!
Gaskiya yake faɗi, ranka shi daɗe. Ni kaina na san wannan matashin mutumin.
Na ba ku izuwa gobe da ku zo mun da fassarar mafarkina. Yanzu ku ɗebi jiki ku fita mun daga cikin fada domin ban da wari ba abun da kuke yi. Ku fita! Kun ji na gaya muku zuwa gobe nake son fassarar mafarkina. Kun gane? Kai kuma kada ka ɓata lokaci. Ku hau hanya yanzu nan ku nufi kurkukun Zabira. Ku nemo mun fassarar mafarkina.
Yaya sunan shi?
Yuzarsif, amma a yaren Ebri Yusuf ne ake ce masa.
Kamar na san sunan. Ina tunanin da daɗewa akwai wani bawa da na taɓa siyo wa mai girma Butifar mai wannan sunan. Mu je kurkukun Zabira.
Ku suwaye? Me kuma ya kawo ku?
Ka gaya wa Kidamin cewa Horemheb ne a madadin Imhotep na huɗu ya zo da umarni.
Da ku jira barin yi masa magana. Mai girma Horemheb ya zo, a buɗe masa ƙofa.
Mu je ko?
Amma Horemheb, me ya kawo ku a cikin wannan tsohon dare haka?
Umarni ne kai tsaye daga mai martaba, kaga wannan babu ruwan shi da wani lokaci.
Ina da wani laifi kuma ka sake? Ka dawo kenan?
A'a, mun zo domin mu ga Yuzarsif ne. Akwai aiken da aka turo mu da shi.
Ah, ba laifi. To mu je.
Gaisuwar ban girma ga manzon Allah Yuzarsif.
Gaisuwar Ubangiji gare ka. Waye kai?
Ni ne fa, Inarus. Lusarin Inarus. Butulun Inarus.
Inarus. Haba bari man, magana akan me kake yi ne haka?
Ka gafarce ni. Ka yafe mu. Ka sa na yi maka abu amma na kasa yi maka. Ban san ta yadda zan fuskance ka ba saboda jin kunya.
Ba wani abin jin kunya ɗan uwana. Dole ce ta saka manta buƙatata. Akwai wata hikima a cikin kasancewar hakan. Gashi na yi abokan ƙwarai a nan gurin. Sannan na samu isasshen lokacin da zan yi ibada da kuma ƙarin shirya. Inarus, me ya kawo ka gidanmu na kurkukun Zabira iye yaro? Ko dai saboda wani ka zo nan?
Zan yi bayani. Zan yi. Shugaban ƙasar Misira ne, wato Sarki Imhotep ya turo ni. Mafarki yake so a fassara masa. Duk bokaye da matsafan ƙabilar Thebes sun kasa fassara wannan mafarki na mai martaba. Gaskiya ba don mafarkin da sarki ya yi ba, da ban tuna da kai ba. Abin bai yi man daɗi ba.
To, menene mafarkin?
A mafarkinsa na farko ya ga cewa ramammun shanu guda bakwai sun haɗe ƙosassun shanu guda bakwai. Sannan a ɗaya mafarkin nasa kuma busassun alkama bakwai sun lalata korayen alkama bakwai.
Na san hasken wannan mafarki cikin iko na Ubangijina.
Amma kada ka yadda ka fasara masa har sai Imhotep ya sake ka daga kurkuku.
Ubangijina ya bani wannan fasaha ce domin irin waɗannan lokutan. Kuma san babu kyau mutum ya ce wai sai an yi mishi wani abu kafin ya yi aikin kyautatawa. Ka je ka gaya wa mai martaba cewa wato za a shiga shekaru 7 na wadata. Ya kamata a yi shuka sannan a girbe, sai a yi amfani da iya adadin da ake buƙata kawai sannan a adana sauran. Saboda za a shiga shekaru 7 na fari bayan wannan. Kaga daga nan sai a fito da wanda aka tattala domin amfani da shi yayin da duniya ta shiga wannan yanayi na yunwa.
Na rantsa wannan fasara lalle haka yake. Na tabbatar da cewa babu wata gaskiya da za a faɗa dangane da wannan mafarkai da ya wuce wannan. Ina tabbatar maka da cewa mai martaba ba ƙaramin farin ciki zai yi ba da jin wannan fasara naka. Gaskiya zai yi murna. To ni yanzu zan yi sauri in koma. Na gode sosai, ni zan koma.
Shin za ka sake mantawa da mu kenan?
A'a ina, zuwa an jima ma zan sake zuwa in ganku.
A sauka lafiya, amma kada ka manta abokanka.
A'a ina, sai an jima.
Sai an jima.
Na gode. Ina nan fadawa.
To!
Waɗannan ƙasusuwan da aninan sun kasa fasara mafarkan nan.
Sun kasa ko kuma kukun kasa?
Kamar dai yadda ka faɗa. Mun amsa mun yarda da gazawar mu akan wannan.
Mu dai kawai mun san cewa a zamanin da ita saniya a cikin kundin sirrika na bokayen Misra tana nufin shekara ne.
Sai aka yi mai kuma, wannan ai ba amsa ba ne. Na san wannan matashin kurkukun kamar yunwan ciki na. Tsoro na kawai shine ya samu nasarar fasara wannan mafarki. Domin ba shakka Ya taɓa fassara mafarkin Inarus kuma daga baya haka ta tabbata.
Ni fa ban gane ba, Anek Maho. Mutane da yawa suna fassara mafarki. Yodan Yuzarsif ya kasance ɗaya daga cikinsu, to me aibin haka?
Jaki, yanzu kana so ka ce babu matsala idan Amun da ilahirin bokayensa da malaman fadarsu suka sha kashi a gurin bawa iye?
Haka fa, haka fa, akwai kam.
Sunan shi Zarsif kuma ya yi imani ne da abin bauta guda ɗaya. Nasararsa tana nuni ne da gazawar Amun, wannan ba shakka, domin shi ya kasance bai yi imani da Amun ba.
Inarus, ka samo mun fassarar mafarkaina ko baka samo ba?
Dama na gaya maka ƙwararren mai fassarar mafarki ne.
Me ya ce?
Yuzarsif ya ce, ƙosassun shanu bakwai da korayen alkama bakwai suna nufin shekaru 7 na wadata. Ramammun shanu bakwai da kuma busassun alkama bakwai suna nufin shekaru 7 na yunwa.
Da kyau, wannan shi ne. Wannan ya tafi daidai da yadda na yi mafarkina. Wannan shi ne.
Duk abin da wannan bawa na Ibrani ya faɗa, ni na yarda da shi. Na yi imani da shi.
Shin ka san shi ne?
Eh, lallai na san wasu abubuwa a game da shi.
Inarus, shi wannan matashin na kurkuku ya ba da shawara akan abin da za a yi?
Ya bayar. A yi shuka da girbi cikin shekara 7 sannan a tara da yawa. Idan lokacin yunwa ya zo sai a yi amfani da shi.
Wannan shawara ce mai kyau. Amma alkama ba zai juri ajiyan shekara 7 ba. Ta yaya za mu ajiye shi?
Shi ma ina ganin ai mutumin ba zai rasa shawara ba.
Tabbas ma zai sani. Ina buƙatar lallai na ga wannan bawan. Ku je ku taho da shi.
Kada kowa ya bayyana fasarar wannan mafarki har sai mun ji me waɗancan bokayen za su zo su faɗa mana. Domin wannan fasara da take cike da hikima za ta jawo gagarumar matsala wa Anek Maho da sauran malaman fadar bauta.
Ni ina da tabbacin cewa waɗannan bokayen ba za su iya fassara mafarkinka ba.
Gaskiya ina so na ga fuskar Anek Maho yadda za ta yi yayin da gazawarsu ta bayyana.